Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina zan gan shi kashi na 13. Abincin da Inna ta ajiye mai a gabansa ne ya dawo da shi daga tunanin da ya lula. Inna, har kin gama kenan? Dariya ta yi ta ce, kusan awa 1 fa baka hayyacinka. Ware ido ya ce, na bar matata da mai shayin. Dariya Inna ta yi, ya hau cin abincin shaf shaf ya gama ya yi mata sallama haɗe da barin gidan. Wajen gidan Batul da Nafi'u suka fito jiran dawowarsa. Shira suke, Nafi'u na bata haƙurin yanayin gwaggo. Akwai ta da wadatar zuci, shi yasa a kullum bata tunanin kai kanta inda Allah bai kai ta ba. Laifina take gani akan ban samo daidai da ni ba. Kwantar da murya Batul ta yi ta ce, kar ka damu Nafi'u, ka kwantar wa gwaggo hankali. Ni da kai duk ɗaya muke, sai dai wata alfarma nake son kama. Kallon nutsuwa ya bi ta da shi, ta ce, Nafi'u, aure nake so mi nan da kwana 4. Gabansa ne ya faɗi, ya san da wuya gwaggo da baffansa su yadda ya yi aure in 4 days. Ta ci gaba, Nafi'u, ka taimake ni ka aure ni, kar ka damu da shirin komai, a dai ɗauran auren kawai. Sosai ya ji ba daɗi, sai dai ba zai iya ƙin aurenta ba, dan yana son ta sosai, balle ga dama ya samu, ba zai so ta kubce mai ba. Nisawa ya yi, insha Allah Fatima, kar ki damu, na amince zan aure ki. Daɗi ta ji sosai a ranta, duk da wata gaba a zuciyarta tana yi mata raɗaɗi. Na gode sosai Nafi'u, gwaggo kuma na san za ta so ni. Farin ciki shi ma yake, shirar kaɗan suka taɓa, Rashid ya iso ɗaukanta, ganin yadda take washewa Nafi'u baki ya sa shi ɗaure fuska. Gaida shi Nafi'u yayi, bai amsa bai ja motar a fusace. Murnan da ya fi baƙin ciki ciwo take a motar, daɗinta ɗaya man ba za ta kashe mata iyayenta ba. Kallon Rashid ta yi da ya ɗaure fuska, yaya Prince, ka taya ni murna, yau ina cikin farin ciki. Bai tanka ba, banda gudu da yake cikin rashin damuwa da yanayinsa. Ta ce, nan da kwana 4 za mu yi aure da Nafi'u, kuma kai ne za ka ɗaura min auren. Wani wawan birki ya ja da sai da kanta ya buge da glass ɗin window. Huci kaɗai yake ba tare da ya kalle ta ba, ya kuma tada motar. Kallonsa ta yi kamar za ta yi kuka, ba lallai ne ya yadda ya ɗaura mata aure ba, sai dai bata da wani zaɓi da ya wuce ta daure ta roƙe sa. Shiru ta yi, bata ƙara magana ba har suka iso gida. Fitowa ya ba tare da ya jira ta ba. Da sauri ta fito haɗe da riƙo hannunsa. Please yaya, ka ɗaura min aure. Na yi magana da Nafi'u, zai turo gobe a yi magana. Bai tanka ta ba har suka shigo falon, tana mai magiya. Miƙewa Mardiya ta yi daga kujerar da take zaune, tana yi musu sannu da zuwa. Bai iya tankawa ba, banda tsayawa da yayi tsakiyar falon cikin tsananin ɓacin rai. Hannun Mardiya Batul ta riko tana faɗin, sister in law, please ki taya ni roƙon sa ya amince ya ɗaura min aure in 4 days. Ware ido Mardiya ta yi cike da mamaki, sai dai zuciyarta na faɗin ta roƙe sa ko ba laifi za ta huta da yadda Batul ke mannewa mijinta. Kallon Rashid ta yi ta ce, sweetie, if that's her wish, why not ka yi mata granting? Tunda ta ce aure take so, it better ka aurar da ita before it is too late. Yaƙin da ya fi kuka ciwo ya yi, kusan minti 5 ya ɗauka yana nazari, sannan ya dubi Batul ya ce, na amince. Ihu murna sosai ta faɗa jikinsa, ran Mardiya ya sosu sosai, take jin kishin Batul a ranta duk da ma ƙanwarsa ce. Ɓata rai ta yi za ta wuce ɗaki, ta ji ya riƙo hannunta. I'm so happy, my prince. Batul ta faɗi haɗe da janye jikinta. Idanuwanta ne suka sauka kan hannunsa da ke riƙe da na Mardiya. Sosai ta ji ba daɗi, sauran ɗauke fara'ar ta ta yi haɗe da juyawa ta shige ɗaki. Kallon Mardiya yana murmushi, ba za ki kawo wa sweetie ruwa ya sha ba? Saurin sakin fuskar ta ta yi, 'cause he can't afford to lose murmushin da yake mata. Right away, my sweetie. Ta faɗi haɗe da janye hannunta. Kicin ta nufa da azama, yana bin ɗakin da Batul ta shiga da kallo. Kubcewa da kuka Batul ta haɗe da faɗawa kan gado. Tunani barkatai ke yawo a kwakwalwar kanta. So take ta faɗi mai akwai aure tsakaninsu, amma ba za ta iya ba. Dole ta yi sacrificing love ɗinta for her parent safety. Kusan mintuna 30 ta kwashe tana zub da hawaye. Turo ƙofar ɗakin ne yasa ta azama miƙewa tsaye tamkar mara gaskiya. Hannunta ta kai bisa fuskarta tana ƙoƙarin goge hawayen haɗe da ƙirƙiro murmushin dole. Ƙarasa nufo ta yayi, fuskarsa ɗauke da fara'ar ya ce, amarya da kanta take kuka? Girgiza kai ta yi tana ja da baya sakamakon matsowan da ya yi dab da ita, suna shakar numfashin juna. Hannunsa ya kai bisa haɓarta haɗe da tallafo fuskarta suna duban juna. Me yasa kike son yin aure in 4 days? Kawar da kai ce tana faɗin, ina son Nafi'u, ba zan iya rayuwa ba tare da shi.
Kasa ƙarasa kalamanta ta yi sakamakon murɗe mata baki da yana faɗin, "Gaya min gaskiya." "Da gaske nake," ta faɗi kamar za ta yi kuka. Hannu ta kai tana matsa bakinta da ya murɗe. Kallon idanuwanta ya yi, tuni ya gano ba hakan ba ne. Banda tsoro da fargaba da ke kwance jikinsu. Karance ta yi tsaf, ya gano akwai abin da take ɓoye mai. Bai ce mata uffan ba, ya juya ya fice daga ɗakin. Ɗakinsa ya nufa yana kai komo, a zuciya yake faɗin, "Is doing make sense. Ta ce tana son yin aure in just 4 days. Tabbas akwai wata ɓoyayyen a ƙasa." Amma ya kasa figuring out ko dai mom ke threatening ɗinta. Saurin kawar da tambayan yayi yana faɗin, "It can be." Sosai kan shi yayi zafi, dabarar kiran Nafi'u yayi da tuni lambar sa na wayan. Bugu ɗaya Nafi'u ya ɗauka, a tunaninsa Batul ce, ya sa shi washe baki. Jin muryar yayanta ya sa shi nutsuwa, haɗe da sauraron kalaman da yake faɗi akan yayi haƙuri ya rabu da Batul. Matar aure ce, ita kanta bata san akwai aure a kanta ba. Jiki sanyaye Nafi'u ya hau ba su haƙuri akan bai taɓa sanin matan aure ce ba, kuma ya yi alkawarin ba zai ƙara kiranta ba, don tuni gwaggwansa ta taka mai birki tsakaninsu. Sosai RMD ya ji daɗi da fahimtarsa. Katse wayan yayi haɗe da hamdala, sai dai ya san Batul ba za ta fasa neman wani ya aure ta ba. A yadda ya ga he is desperate, ta ga ta yi aure cikin kwanaki 4. Kamar wasa ya gwada trying number Baba, ya ji ta yi ringing. Farin ciki mara misaltuwa ce ta mamaye mai zuciya. Sau kusan huɗu yana ruri ba a ɗagawa. A na biyar ne Baba da ke aikace aikace a gona ya ɗaga haɗe da sallama. Gaisuwa suka yi sosai suka yi. Nan take cikin girmamawa Rashid ya hau mai bayanin abin da ke faruwa in brief. Cikin nuna rashin damuwa Baba ya ce kar ya damu, gobe zai bar abin da yake su dawo Kaduna. Maganar ta fi ƙarfin waya. Sun jima suna tattauna, daga bisani suka yi sallama. Ajiyar zuciya ya sauke cike da mamakin rashin damuwa da Baba ya yi. A tunaninsa zai nuna farin cikin bayyanar ɗansa, sai ya ga saɓanin hakan, tamkar dama ya san shi a matsayin ɗansa. Zaune suke su ukun a falo, kowanne su da abin da yake sakawa a ranshi ba tare da sun ce uffan da junansu ba. Miƙewa Batul ta daga can nesa da take zaune da shi, ta ƙaraso inda yake haɗe da ɗaukar wayarsa. Bai ce da ita uffan ba. Ta koma mazauninta haɗe da dialing namba ɗin Nafi'u. A kashe ta ji ta kusan sau 10 tana trying. Guntun tsaki ta ja haɗe da dubansa da gaba ɗaya hankalinsa na kan TV. "Yayana, lambar Nafi'u ba ta shiga, kuma mun yi da shi za su zo yau." Bai kalle ta bai ce, "Na sani ai, suna hanya." Ware idanu ta yi cike da murna ta ce, "Kun yi magana da shi ne?" Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai, a ran shi yana faɗin, "He's really an actress." Shiru da ya yi bai tanka ba ya sa ta tunanin ko da gaske suna hanya. Murmushi Mardiya ta yi daga inda take zaune tana latsar wayarta. Kallon Batul ta yi ta ce, "Sister in-law, ya kamata mu je shopping a fara shirye-shiryen bikin." Ya tsine fuska Batul ta yi, "Sister Mardi, ba na son wani shiri. Iyakaci a shafa Fatiha ya miƙa ni. Aure na na farko aka mun, balle kuma ma na biyu." Ƙarashe zancen ta yi cikin zolaya. Dariya ne ya kusa kubce mai, amma ya daje ya ce, "Diya ta kawo good idea. Ki tashi sai ku je tare yin shopping ɗin." Farfatar ta ƙi yadda, sai da ta ga yayi mata jan ido sannan ta amince suka fita shopping ɗin bayan ya baiwa Mardiya credit card su siya abin da suke so. Shopping ɗin kayayyaki masu tsada suka yi da taimakon Mardiya, sai dai ita ko zobe bata siya wa kanta ba. Haka suka dawo gida. Matashin saurayi da mom ta tura unguwar su Baba sa idon dawowarsu ne tsaye a farfajiyar gidanta yana jiran fitowar. Cikin takun isa ta nufosa, yan dubu dubu riƙe a hannunta. Gaida ta yayi, bata amsa ba ta ce, "Ya ake ciki?" "Sun iso jiya da daddare," ya faɗi haɗe da risinawa. "Ka tabbata?" Ya ce, "Eh." Kuɗin hannunta ta miƙa mai, ya amsa haɗe da godiya, ya juya ya fice. Ciza labba ta yi tana neman mafita, ba ta yi expecting dawowarsu ba tun kafin Batul ta yi aure. Kwafa ta tana tunanin abin yi. Dole ne ta je gidan ta ci masu mutunci kafin my boy su riga ta zuwa. Muddin ya iske Baba akwai matsala. Ƙwallawa Altine kira ta yi haɗe da faɗin ta ɗauko mata mayafi da mukullin motarta. Da azama Altine ta ɗauko ta fito ta bata. Saurin faɗawa mota mom ta yi ta ja ta bar gidan. Tun jiya da Batul ta ji shiru babu alamun zuwan Nafi'u da ‘yan uwansa ya sanya ta tashin hankali. Lambarsa da take trying abu ɗaya yake faɗi mata, switch off. Iya kiɗima ta kai gaba ɗaya ta rasa mafita. Kwana 2 kaɗai ya rage a ɗin Momi. Cikin sauri ta gama shirinta cikin atamfa za su fita da RMD. Sai dai bata san inda za su ba. Fatan ta ɗaya, Allah ya sa Zaria za su. Cikin sauri ta fito falo, tuni yana waje cikin mota. Sallama ta Mamardiya ta fito da azama ta shiga motar haɗe da sauke ajiyar zuciya. "Me haka?"
Ya faɗi yana hararanta cikin shigar sigar wasa. Nisawa ta yi ta ce, "Ba komai, mu je please, kar dare yayi." Dariya ya ran shi, sai ka ce ta san inda za su nufa. Hanyar gidansu ta ga ya nufa, gabanta ne ya faɗi. Bata gama tsorata ba ta ga sun shigo unguwar. Cike da kiɗima ta ce, "Ina za mu je? Su baba sun dawo ne?" Duk tare ta jefo mai maganar. Cikin rashin damuwa da yanayinta ya ce, "Tunda kin ki faɗa min dalilin son yin aure, ai dole ki faɗa wa baba." Hannunsa da ke kan sitiyarin ta riko tana faɗin, "Prince, dan Allah kar ka kai ni gurin baba, ka yi haƙuri, bayan na yi auren sai na je." Ƙarashe maganar ta yi kamar za ta yi kuka. Murmushi yayi bai tanka ta ba. Magiya da roƙonsa ta hauyi, bai kula ta ba har yayi fakin gaban gidan. Buɗe ɓangaren sa yayi ya fito, haɗe da zagaya gurin ta ya buɗe motar. "Fito." Kin motsawa ta yi, banda bakinta da ke roƙonsa, janyo ta yayi ta fito ya rufe motar, sannan ya ja hannunta suka shiga cikin gidan. Cikin kamala da farin ciki baba da Hajjo suka tarbe su, tattaunawa sosai suka yi game da abin da ke faruwa. Da ƙyar Batul ta faɗi ma baba yadda suka yi da mom, sai ran baba ya ɓaci, nan ya fayyace musu lallai ba siblings suke ba. Sai dai bai faɗi musu dalilin rabuwarsa da mom ba, duk da Rashid ya so a ce ya faɗi. Kukan daɗi da baƙin ciki Batul take sosai, ta yi da na sanin rashin ɗa'a da take nuna wa iyayen, musamman ma da ta ji baba ba mahaifinta ba ne. Haƙuri sosai da gafara ta roƙe su. Su Hassan ma ba a bar su a baya ba, sun ji daɗin kasancewa da yayansu da yayarsu. Yinin ranar a gidan suka wuni, duk aikin gidan kin bari ta yi Hajjo ta yi da kanta ta kammale komai. Zuwa yamma suka fara shirin komawa gida. Ƙarar dirar mota a gaban gidan ya sa hankalinsu ya koma bakin ƙofar. Garab suka ji an rufe motar. Ƙarar zo shigowa ta yi cikin gidan cike da ƙyanƙyamin da kallon gidan a wulaƙance. Ganin family reunion da ke faruwa tsakar gidan ya sa ta jan dogon tsaki. Kallon banza ta hau wa kowannensu, sannan ta hau su zagi. Riƙo ta Rashid yayi yana roƙonta ta daina, fur ta ƙi denawa, sai ma a shari'a da ta dinga lailayo wa baba da Hajji. Ba su iya tanka ta ba, banda ido da suka zuba mata, inda sabo sun saba da halinta tun shekaran baya da suka shuɗe. Tuni jikin Batul ya ɗau rawa tsabar tsoro. Nuna ta mom ta yi da yatsa tana faɗin, "Ke kuma matsiyaciya." Wanke ta da mari baba ya yi kafin ta kai ga ƙarashe kalamanta. Cikin tsananin ɓacin rai baba ya ce, "Rashin mutuncin ki ya tsaya a kanmu, kar ki kuskura ki koma kan ‘'ya'yana." Dafe kuncinta ta yi cike da mamakin marin da ya yi mata. A iya zamanta da ta yi da shi, irin cin mutuncin da take mai bai taɓa mayar mata da martani ba sai yau. Yau ɗin ma akan agolan ‘yarsa. "Mu je na raka ki mota," Rashid ya faɗi haɗe da janyo ta suka fito waje. Kasa magana ta yi banda hannunta da ke dafa kan kuncinta. Shiga motar ta yi ya ce, "Mom, ki ba wa baba haƙuri ku dawo normal. Har yanzu fa akwai aurensa a kanki." Bata iya cewa uffan ba, ta ja motar a fusace ta bar gurin cike da tsananin ɓacin rai da bata taɓa fuskanta a rayuwarta ba. Dafe kai yayi a ran shi yana mata fatan shiriya. Gidan ya koma ya ba wa baba haƙuri, sannan suka yi sallama. Da ƙyar dai Batul ta bisa, ba ƙaramin tsorata ta yi ba da yanayin mom ba. Tuƙi yake jifa-jifa yakan kalli yadda take takure, ya san hakan bai da nasaba da mom ɗinsa. Murmushi yayi ya ce, "Princess with mai shayi." Dariya with mai shayi. Dariya da bata yi niyya yi ba ne ya kubce mata, ta ce, "Na fi na da kirki, amma fa Prince ka raina min wayo ba kaɗan ba, wai dama baka sake ni ba." Dariya yayi haɗe da buɗe side box ɗin motar ya ciro takardar ya bata. Buɗewa ta yi ta karanta, dariya ta yi ta ce, "I was so stupid and tense. Ka shammace ni kuma sai na rama," ta faɗi haɗe da kai mai duka cikin salon wasa. Damƙo hannunta ya yi ta hau ba su haƙuri. Wasa sosai suka yi ta yi a motar har suka iso gida. Nan ma shagwaɓa ta yi ta zuba mai, ita ba za ta shiga gidan ba, sai dai ya ce gidan mom zai maida ta. Sannan ta yi azamin fitowa haɗe da bin bayansa da gudu. Falo suka shigo suna dariya a tare. Welcome Mardiya ta yi musu, fuskar ta ɗauke da fara'a ta ce, "Sweetie, what's the good news? Na ga both of you are rejoicing." Baki Batul ta gudu cike da kunya. Hannu Mardiya ta riko suka zauna kan kujera. Murna kaɗai take tana jiran ya faɗi farin cikinsa don ta taya sa murna. Murmusawa ya haɗe da shafar fuskar ta ya ce, "You look gorgeous. You look gorgeous. Thanks, sweetie," ta faɗi cikin ƙaguwa da ya faɗi mata. Ya ce, "The good news is ni da Prince ba siblings ba ne.
Duna jima da sanin hakan. Kallonsa take, murmushi da ke fuskar ta na raguwa, nan ya zayyane mata akwai aure tsakaninsu, dama tun asali ba sakin ta yi ba. Shiru tai tana sauraron sa, tana annurin fuskar ta ya ɗauke, kirs ya rage ta fashe da kuka. Daurewa ta yi ta rungume sa tana faɗin, "I'm happy for you. Thanks dear, thanks so much for your supporting, I'm always proud of you." Ya faɗi haɗe da matse ta jikinsa. Kasa daurewa ta yi, hawayen da ke makale ya zubo bisa kuncinta. Gyaran murya ta yi haɗe da janye jikinta. Bata bari ya ga fuskar ta ba ta ce, "Sweetie, bari na haɗa ma ruwa ka yi fresh off." Ɗakinsa ta nufa, ya kishingiɗe kan kujera haɗe da limshe idanu. Kunya duk ta ishi Batul. Kasa fitowa cin abincin dare ta yi, sai da ta ga sun kammala ba kowa a falo sannan ta fita ta ci. Kwance yake kan yake yana jiran shigowar princess ɗinsa. Opportunity Mardiya ta shigo sanye da night da haɗe da kwanciya kan gadon ba tare da ta kalle sa ba. "Dear, prince ta yi bacci ne?" Ya faɗi murya ƙasa ƙasa. Banza ta yi da shi tamkar bata ji sa ba. Haka dai suka kwanta haɗe da bawa juna baya, kowannensu da abin da yake sakawa a ransa. Da safe, kicin suka haɗu su biyu suna aikin breakfast, kowannensu fuska ba yabo ba fallasa, babu mai yi wa juna magana. Tun bayan gaisuwa da suka yi, kammala komai suka yi suka jera a dining, sannan kowace ta yi wanka ta yi shirinta. Ɗakin Samardiya ta nufa, ta iske har ya yi shirinsa cikin suite. "Sweetie, breakfast is ready." Ta faɗi haɗe da kai hannu tana gyara mai necktie ɗinsa. Cheek ɗinta ya laguda haɗe da riƙo hannunta suka fito. Dining suka nufa, ya ja mata kujera ta zauna, ya ce, "Someone is missing, ina zuwa." Bai jira cewar ta bai nufi ɗakinta. Kwalliya iske Batul tana bakin mirror, da ganinsa ta yi saurin laɓewa jikin labule. Dariya ya ce, "Yaushe prince ta fara kunya, prince ɗita?" Zaman za ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "My prince, dan Allah ka fita." Ƙarasowa ya haɗe da janye labulen. Tafin hannunta ta sa ta rufe fuskarta. Sunkutar ta yayi kamar baby. Ihu take cikin salon shagwaba tana roƙonsa ya sauke ta. Bai kula ta ba suka fita. A dining ya dire ta haɗe da ja mata kujera ta zauna. Ɗauke kai Mardiya ta yi kamar bata gansu ba. Ta hau serving kowa a plate. Fara ci suka yi, sai dai rabin hankalinsu na kan juna. Cike da nutsuwa Mardiya ke cin abincinta. Kaiwa hannunta ya yi daidai da kaiwa hannun Batul kan tebur mai ɗauke da coconut juice. Janye hannunsu suka yi a tare ba tare da kowannensu ya ɗauka ba. Murmushi RMD ya yi haɗe da kai hannunsa kan tebur ɗin. Ɗauka ya zuba a cikin glass cup da ke gaban Batul sannan ya ajiye. "Thanks, my prince," ta faɗi cikin salon da ni kaina ban san ta da shi ba. Iya ɓacin rai da ƙuluwa Mardiya ta kai, wato shine ba zai zuba mata ba. Matsar da abincin ta yi gefe haɗe da miƙewa tsaye. Barin gurin ta yi ta koma ɗakinta, gado ta faɗa cikin matsanancin kuka. Cikin rashin damuwa da barin ta gurin suka ci gaba da kallon love ɗinsu. Kammalawa ya ce, "Prince, I'm off to work. Ki cewa sister ɗinki na wuce." Miƙewa ya cikin sauri don tuni ya yi latti. Miƙewa ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "My prince, za ka tafi ka bar ni? Oh prince, please don't cry." Hugging ɗinta ya yi yana lallashinta. Tare suka fita, sai da ta ga ya shiga motar ya ja sannan ta dawo tsaftace kan dining ɗin. Yinin ranar Mardiya ɗaki ta wuni tana kuka, ko da Batul ta iske ta hakan karya kaɗai ta yi ta ce kanta na ciwo. Ganin ma ba mafita ya sa ta fita haraban gidan ta zauna kan seat ɗin zama don shaƙatawa da shan iska. Daga cikin ofis ya kira Charles, da azama ya zo haɗe da risina ya ce, "Akwai wasu document na oil export a ofis ɗin Mardiya, ɗauko min." "Yes sir," Charles ya faɗi har zai fita ya ce, "Don't worry, bara na je da kaina. It been long da na leƙa marketing department." Miƙewa ya fice daga ofis ɗin, direct building ɗin ya nufa. Ma'aikatan da dama sai gaida sa suke. Shiga ofis ɗin ta yayi, komai tsaf-tsaf, zama ya kan swivel chair ɗin, yanayi duban tumulin document da ke gurin. Da ƙyar ya samu ya gani. Miƙewa ya zai fita ya hango wasu takardu zuba ƙarƙashin desk ɗin. Guntun tsaki ya ja, a ran shi yana faɗin baya son careless. Tsugunnawa ya kwashi takardun haɗe da kai dubansa kan abin da ke rubuce. Sunan Dr. Amjad ya gani, gabansa ne ya faɗi, don kuwa ya san dakto ɗin. Ƙarasa karantawa duk abin da ke cikin takardar yayi cike da tashin hankali. Ajiye document ɗin ya fito riƙe da takardu, bai koma ofis ba ya shiga motarsa ya ja. Kallon flowers ɗin da ke shuke gurin take cike da sha'awa, ga wata sassanyar iska da ke bugar jikinta. Ajiyar zuciya ta yi haɗe da jingine kanta tana lumshe idanu. Agogon hannunta ta duba ta ga 9 na dare ta kusa. Miƙewa ta yi haɗe da yin salati. Ganin motarsa ta shigo gidan yasa ta yi azaman komawa ta zauna. Fasa shiga cikin gidan ta yi don ba su space.
Parking ya fito daga motar, hangota da yayi can zaune ya sa ya nufe ta. Ganin gurinta yake nufowa ya sa ta miƙe tsaye tana kallon sa. Takardar hannunsa ya miƙa mata, ido jajir ya ce, "Dear, me yasa kika ɓoye min?" Cikin rashin damuwa ta amshi takardar ta duba, sannan ta ce, "Me yasa zan gaya ma? A wani dalili? You never cared about me. You always take me for granted. You never appreciate me." Kuka sosai ne ya kubce mata, hannunta ya riko kamar zai yi kuka ya ce, "Dear, you deserve some justice. Duk laifin Hajiya Safari ne. Please permit me to have her arrested. I promise to stand with you until justice is served." Kuka sosai take ta ce, "Abdulrashid, I don't care about my justice. The only justice I deserve is for you to love me. That's the only thing I want." "Oh dear, stop it. Bana son kuka, you know I love you a lot." Hugging ɗinta yana lallashinta ta ce, "I don't believe you." "Of course I do." Janye jikinta tai tana kallonsa, ita ma kallonta yake, ta ce, "If you really, really love me, then prove it." Dafe kan shi yayi, rabawa gefensa tai za ta wuce, ya janyo ta ta fada jikinsa. Lips ɗinsa ya kai kan nata ya fara aika mata sabon salon kisses da duk jinin jikinta sai da ya san yau RMD ɗinta is on duty. Sanye take cikin pink transparent shirt, night gown, kayan alatu da kankana duk sun bayyana fresh da su cikin night ɗin. Ɗakinsa take kwance a kunyace jiran shigowarsa bayan dirar motarsa da ta ji. Jin shiru bai shigo ba ya sa ta miƙe tsaye haɗe da yane labulen ɗakin ta leƙa waje. Abin da ta gani ya sa ta saurin sakin labulen cike da tashin hankali da kiɗimewa. Wani irin passionately kiss ta ga suna aika wa juna. Jikinta ne ya hau rawa, tuni ta fara kuka. Saurin buɗe ɗakin ta yi ta fice ta koma ɗakin su. Sexy night gown ɗin jikinta ta cire haɗe da mai da wata night riga da wando. Faɗa gadon ta tana kuka a ranta tana tunanin RMD baya son ta. Kuka sosai take tana tuna last time da ya kissing ɗinta, so unromantic. Jin motsin za a shigo ɗakin ya sa ta azaman ɗauke kukan da take tare da rintse ido. Shigowa yayi ba tare da ya kalle ta ba, ya ƙarasa wardrobe inda kayan Mardiya suke, ya ciro rigar baccinta sannan ya fice. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku jira mu a zuwan shiri na gaba. Kada dai ku manta da danna liking, comment tare da yin share.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.